Zai ga musu saƙon Allah ba. Allah baya halakar da al'umma alhalin bai aiko musu wani manzo ba. Shine can Ubangiji yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamo muna azabtawa ba har sai mun aiko manzo. Allah baya azabta mutane, Allah baya azabta mutum sai ya aiko masa da manzo tukunna, ka ba Allah ga abin da ake so ka yi. Sai mutum ya ƙi sannan zai haɗa fushin Allah. Amma in ba aiko musu al'umma ba, to Ubangiji baya azabta su. Ta wannan ne wato za ka daɗa fahimtar cewa wato iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama, amincin Allah ya ƙara tabbata gare su, lokacin da suka koma zuwa ga Allah a wannan lokacin, lokacin fatara ne, ba aiko manzo ba. Lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama bai bayyana a duniya ba lokacin da sayyidina Abdullahi ya koma zuwa ga Allah alaihi salam. Haka nan sayyida Amina alaiha salam, lokacin da ta koma zuwa ga Allah, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 6 a duniya, abin da mafi aksarin masu sira suka faɗa kenan. Saboda haka ba yadda za a yi ka ɗauko wani abu, wani ƙauli ya soke wannan abin da Alƙur'ani ya faɗa. Alƙur'ani ya tabbatar cewa Ubangiji baya azabtawa, baya azabtawa har sai ya aiko manzo. To su lokacin da suka zo ai babu wani annabi a wannan lokacin, wanda tsakanin Annabi Isa zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko wani annabi ba, shekara kusan 700 ko ba kaɗan, Allah bai aiko wani annabi ba. Saboda haka ba yadda za ka ɗauko ƙauli ko da hadisi ne ya inganta, ka ɗauko ya zo ture wannan aya ta Alƙur'ani, wanda kuma dukkan hadisin da yawanci malamai suke ɗaukowa suke kafa hujja da shi, wanda hadisi ne dukkaninsu akwai maganganu cikin malamai. In shi hadisin cikin Musulmi ne da ya zo da bayanin inna abi wa abaka fin nari, wato hadisi ne wanda ya zo da alfazu da yawa. Shi wannan lafazin da mutane suke ta faɗa inna abi wa abaka ɗin nan, lafazi ne na Hammadu dan Salama, wanda wasu daga cikin malamai kamar irin su Mu'ammar ibn Rashid ya rawaci hadisin da ba wannan lafazin ba. Kamar irin akwai wato Ibn Shihab Zuhuri, shi ma ya rawaita hadisin daga Salimu daga Ibn Umar a cikin Ibn Majah, sun rawaiti wannan hadisin da lafazi wanda ba irin lafazin Hammadu ba. Wanda in ka ɗauko kuma kana maganar akan wato hibzi da adala da komai da komai, ba yadda za a yi ka haɗa su Ibn Shihab, ka ɗauko Ibn Shihab Zuhuri da su Salimu da shi Ma'amar ɗan Rashidin, ka ɗauko wai Hammadu ka haɗa shi da su, su ƙarfin Hammadu a komai da komai. Ibn Shihab Zuhuri wanda kusan shine manyan malaman masu Imam Malik ɗin, to dukkaninsu lafazin hadisin da suka rawaito cewa shugaba abin da ya ce shi balaraban ƙauyen, aina mamararta bi qabirin, an aina mamararta bi qabr kafirin fa bashirhu bin nari. Duk inda ka kabarin wani kafiri to kai masa bishara da wuta. Wannan shine abin da shugaba ya faɗa. Amma wancan lafazin na Hammadu ba haka yake ba, haka Imamu Suyuti ya faɗa da sauran malamai haka suka faɗa, cewa duk sanda ka haɗu da kabarin wani kafiri kai masa bishara da wuta. To ko babu wannan, ita wannan ayar ta zo cewa wa ma kunna mu'azzibina, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ai ta riga ta gama. Ka gani ga kuma zalika lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha gafiluna. Allah bai zama yana halakar da alƙarya ba wato saboda zaluncin ita alƙaryar, alhalin ahalin alƙaryar suna marabkana ba aiko musu manzo ba, sai an aiko musu manzo da zai musu gargaɗi. In kuma ɗaya hadisin ne wanda za ga cewa mutane suna ta kaiwa da kawowa a kansa, hadisin da ya zo cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin ubangijinsa cewa zai ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa izini, sannan kuma ya nemi izini na Ubangiji da in ya je ya nema mata gafara. A ruwa da hadisin sai aka ce ba a yi masa izini ya nema mata gafara ba. To dan an ce ba a yi izini a nema mata gafara ba, ko sai ka ɗauke ta kuma ka jefa ta inda bai kamata ba? Ai ba haka ake nufi ba. Wanda kuma hadisin ya zo cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya zo kabarin mahaifiyarsa har sai da hawayensa masu alfarma suka zuba, waɗanda suke tare da shugaba sahabbai su ma suka dinga kuka. To yanzu Yadda aka karanta wannan inda soyayya kai ma dacewa in ka zo kan wannan hadisin kai ma a ga kayi kuka, saboda Allah ya sanya shi imani yana haɗe da soyayyar manzon Allah da girmama shugaba da ganin girman lamarin shugaba ya ɗaukaka da ƙarewa a cikinsa, to imani yana haɗe da wannan. Shi yasa kaga da shugaba ya zubar da hawaye su ma sahabbai sai suka yi kuka. To mutum kuma kawai bai yi kuka ba sai zo yana karanta hadisin yana jin daɗi, kuma yana ɗaukan mahaifiyar shugaba yana kaita gidan da su Abu Jahalin suke. Kaga wannan akwai haɗari, ɗan uwa mu kiyaye. Shi kuma imani yana haɗe ne da soyayyar manzon Allah da girmama shugaba da kishi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Saboda Abu Mahzura kafin ya musulunta yana kan tawaye ga Allah. Lokacin da aka tafi Hunainu akan hanya ya musulunta, cewa ya ce wa shugaba, ya ce wallahi a da yana fa musulunta ya faɗa haka, a da ba janabin da yake so ya ga yayi ƙasa irin janabin sayyidina Rasulullahi. Amma yanzu sai ya ji a duniya ba wanda yake so ya ga ya girmama ya ɗaukaka ya samu nasara in ba shugaba ba alaihi salatu wassalam. Kaga imani yana shiga su sai ji wannan ya shige shi. Ita ma Hindu matar Abu Sufyana lokacin da aka zo fatahu Makka tana kan kafircinta, musulunci yana shigarta sai ta ce wallahi a da ba gidan da take so ta ga ya kaskanta, sai ta ce gidan shugaba, sai gidan shugaba. Ta ce amma yanzu ba inda take so ta ga ya girmama ya ɗaukaka ya samu nasara in ba gidan shugaba ba da ta shiga musulunci. Kaga ashe shi imani yana haɗe da girmama shugaba da kishin shugaba da son gidan shugaba da son abin da yake kewaye da shugaba ahal baita gaba ɗaya da abin da ya rabu shugaba. Kana ganin ba girmama shugaba to alama ba imani kenan. Shi sa ƴan uwa mu tsaya mu kiyaye, mu tsaya mu kiyaye, akwai haɗari. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Batun soyayya sai an samu tauƙiri da girmamawa. Na gaya mana cewa Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari kuɗi fa shugaba ya bashi da yi suka cinikin raƙumi. Kuɗin raƙumin da shugaba ya bashi ya zuba a jakarsa ya rataya a jikinsa, ya ce la tufaruquni ziyaratu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan dirhamomin sun taɓa hannun shugaba, ya ce ba zan rabu da su ba, yi laya da su ya rataya a jikinsa. Yana nan cikin Bukhari, ka duba kitabul wakala. Ya ce ba zan rabu da su ba, sai a yaƙin Harratu ne aka fincike jakar, saboda da girmama abin da ya taɓa shugaba. Saboda ya taɓa shugaba fa wannan kuɗin yake girmama kuɗin ya rataya su. Duk ya ajiye irin farlar da Allah ya masa na suhuba da yayi da irin bishara da ya samu da aljanna. A'a, wannan manzon ya taɓa hannun shugaba yana girmama wannan abu. To haka yake duk abin da ya dauranci ya shafi shugaba girmama wannan abin ake. Balantana iyayensa, balantana zuriyarsa, balantana sahabbansa. Kai ko aswaki ne yanzu Ibn Mas'udin mai Abu Darda ya ce, alaysa fikun sahibin na alaini, alaysa fikun sahibin na alaini wal wusadati was suwaki. Yanzu ba akwai ma'abocin takalma na shugaba a gurin ku ba? Yana nufin Ibn Mas'udin shine hadimin takalmin shugaba. Dubi irin daraja ta Ibn Mas'udin, yana daga cikin malamai cikin sahabbai, amma bara ne, hadimi ne, kai ka ce ma almajiri ne na takalmin shugaba. Haka ya kage alisa fi ku sahibin alaina, haka ake faɗa, haka Ibn Darda ya faɗa. Duk da ilimin nasa da haddal Qur'anin nasa da komai, amma bara ne, almajiri ne, hadimi ne na takalmin shugaba alaihi salatu wassalam. Ka san ku duk daraja ka ba kai Ibn Mas'udin ba, sahabin annabi ne. To Ibn Mas'udin almajiri ne na takalmin shugaba. Wasu waki mai hidima ne ga asuwakin manzon Allah. Wal wisada mai hidima ne da shimfiɗar wato matashin kai na shugaba. In za a yi tafiya shi yake ɗaukan asuwakin, yake riƙe shi, yake hidima ga asuwakin, yake hidima ga matashin shugaba. Shi Ibn Mas'udin fa. Wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Duk inda za a kama wani larmari da za ka ga ba a ga girman janabi na shugaba ba, to karɓi da wannan wajen. Kuma kowane ne zai kama wani lamari da ya saba wa Allah a ko rashin ganin girman shugaba a ciki, kowa ya rabu da shi.
Kullum ina faɗa akan soyayyar shugaba, wato me ake cewa makauniyar biyayya ko soyayya ake ne, duk abin da ya saba wa shugaba ajiye shi ake. Kowane ne ya saba annabi ajiye shi kake yi. Allah sa